Akalla sojoji 17 na rundunar jandarme ta ƙasar Nijar sun mutu a ranar Laraba sakamakon wani hari da mayaƙan ƙungiyar Islamic State of Greater Sahara suka kai a sansanin tsaro da ke kan hanyar Tera a Yamai. Majiyoyin tsaro sun shaidawa kafar sadarwa ta Zagazola Makama cewa harin, wanda aka kai shi da yammaci, ya haɗa da 'yan ta'adda ɗauke da manyan makamai da suka fafata a sansanin jandarme ta hanyar amfani da harbi kai tsaye da bama-bamai na hannu da kuma sauran dabarun yaƙi. Rahotanni sun nuna cewa jami'ai 17 na sojojin, ciki har da shugaban tawagar wanda shine kyaftin, sun mutu, yayin da wasu 34 suka samu raunuka masu tsanani. An kuma ruwaito cewa wasu sojoji da yawa sun ɓace, wanda har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba. Maharan sun lalata motocin aiki da dama na soji, sannan kuma sun tafi da wasu, haka kuma sun kwashe kayan yaƙi na sojojin da makamai kafin su janye daga wannan wuri. Hukumomin tsaro a ƙasar ta Nijar dai sun aika da ƙarin dakaru zuwa yankin bayan faruwar lamarin, tare da tura jiragen leƙen asiri domin bin diddigin 'yan ta'addar da suka gudu. Wannan hari da aka kai ya ƙara nuna yawaitar hare-hare da aka tsara wanda ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke kaiwa a yankin iyakoki uku na Nijar, inda jami'an tsaro ke ci gaba da fafutukar yaƙi da ta'addanci. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.